An kintsa ko? Na? Da Allah to masu gilmawa nan, saboda yanke mana recording din, da Allah sai abin nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato saurara, to yaya kunne yake da nan rediyon ka ne? Wato abin da nake cewa, sai wasu sun haƙura fa, ba haka ba abin nan ba zai gudanu ba. Duk rediyoyin nan ba zai yi su yi aiki lokaci guda ba. Idan guda ɗaya ya ɗauka sai sauran su samu, da zai fi sauƙi, sai mu ci gaba da abin da ya kawo mu. To da Allah kowa ya natsu da Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna neman Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ainihin gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda ainihin suka biyo baya da kyautatawa. Gaskiya kamar yadda ainihin malam ya ce, na so ainihin zan yi magana ne a wannan yammaci insha Allahu ta'ala dangane da abin da yake da alaƙa da hijabi ko kuma jilbabi na ainihin wato mata wanda shari'ar musulunci ta ƙayyade musu. Ya yi yawa ne wannan ƙaran da yake zai iya ya wato juya shi can. Ya gani ɗaukan shi kamata ka yi. Allah malam ka je na ƙaran nan sai ka gyara. Wato ba komai ne ya kawo haka ba sai kasancewar su da dama a ɗabi'ance ɗabi'a irin ta rayuwar musulmi akan nemi a bar mata a baya. Amma barin mata a baya a harkokin addini ko a harkokin rayuwa, wannan ba addinin musulunci ba ne. Da wannan ne turawan yamma suke amfani da wannan damar suke kakkausa suka game da addinin musulunci, cewa addinin musulunci addini ne wanda yake ainihin da ci baya, addini ne da gidadanci. Ba addinin ne da haka ba, sai dai mai yiwa wasu masu yin addinin ne suke da ainihin wato kuskure dangane da gudanar da shi, ko don kasancewar ba su san addinin ba, ko kuma sun san addinin amma kuma sun saka son zuciya da son rai. Allah ya kiyaye. Sannan wannan sai ba da dama su kuma ainihin wato turawan yamma kullum abin da suke ƙoƙarin yi su ingiza mace su kai ta su baro ta. Har ya zama karin magana, zaka ga 'yan mata tun suna secondary school ana ziga su, "What man can do, woman can do better." Wai abin da namiji zai ai ma mace za ta iya fiye da wannan. Waɗannan kalmomi ne duk na yaudara waɗanda ainihin ake sawa mata. Amma ɓangaren da zan yi magana ni a yanzu shine Allah Maɗaukakin sarki ya umarci ainihin wato mata tun daga matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da 'ya'yan shi da sauran matan musulmi da cewa duk sa'an da buƙatar fita ta kama su a ƙa'idojin shari'a, to su saki ainihin lullubinsu har sai ya kai ƙasa. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗa wa matanka da 'ya'yayanka, sannan ka faɗa wa matan muminai. To a ƙa'idar Larabci, irin yadda Alƙur'ani yake da fasaha, ba za a sake maimaitawa da cewa 'ya'yan muminai ban aka maimaita haka ya zama gwaranci. Shi yasa kaga a kalmar shahada babu maimaici. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ba za ka ga Muhammadun Rasulullah wahdahu la sharika la ba, babu. Domin waccan ta farko ta isa. Yadda Allah yake a wajen bauta, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, haka a wajen biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne, bai halatta a haɗa shi da wani a wajen biyayya ba. To haka nan da Allah ya ce faɗa wa ainihin matanka da 'ya'yanka da matan muminai, to har da 'ya'yansu kenan. Idan suka tashi fita, su saki ainihin wato hijabinsu, su saki jilbabinsu har sai ya kai ƙasa. Menene kalmar da Allah ya amfani da ita, jilbab? Mecece wannan kalmar da Hausa? Ita ce kalmar mayafi ko kalmar lullubi. Amma kuskure ne a samfarerar Hausa ka fassara jilbab da gyale. Duk wanda ya fassara jilbab da gyale, babu shakka ma'anar jilbabi a harshen Larabci, tsurar Larabci ta saba ma tsurar kalmar Hausa da ake kira gyale. Domin gyale a ainihin harshen Hausa wani abu ne da 'yan mata ke rufawa, ko kuma matan da ba su kula da mutuncin kansu ba, wanda faɗin shi bai kai ya rufe jikinsu gaba ɗaya ba, sannan kuma share-share ne, ana iya ganin ƙarƙashin jikinsu. To wannan ba suturar addinin Musulunci ba ce gaba ɗaya, Musulunci bai yarda da ita ba. Wallahi ina mai faɗin wannan maganar, ina mai nufin wata magana da aka samu wasu masoya zuciya wai suka ce babu inda Allah ya ce a sanya hijabi a cikin Alƙur'ani sai dai gyale. Wallahi wannan son zuciya ne, domin za mu zo mu ji sharuɗan tufafi na 'ya mace kafin ta fita, waɗanda daga cikin sharuɗan nan babu shakka gyale ya karya ƙa'idoji kusan mafi yawa daga waɗannan ƙa'idojin da za mu zo mu ji insha Allahu ta'ala. To sannan kuma don Allah, waɗannan abubuwan da za mu zo mu faɗi, ‘yan uwana musulmi mazaje waɗanda suke da matayen aure da waɗanda suke da 'ya'ya'yan mata tun daga ƙanana har berori har riƙaƙƙun 'yan mata, wallahi wannan maganar kan mai uwa da wabi ce akan duk wata mace musulma, ƙarama ko babba. Domin ka'idar jilbabi ko hijabi ba wai sai mata aure ba, ba sai riƙaƙƙiyar budurwa ba. Yarinyar da ta fara ainihin fitowa ƙofar gida 'yar shekara 3, sai an ɗinka mata irin waɗannan. Domin me? Allah cewa ya a faɗa wa ainihin matan annabi da 'ya'yan shi, a faɗa wa matan muminai, wato har da 'ya'yan muminai. To sannan ka sani da cewa kyakkyawan misali a nan shine, duk sa'an da ake maganar ɓarna ko ta'adi, to ka dubi yadda makiwaci yake sarrafa dabbobi a yayin da yake kiwonsu. Shin wannan makiwaci yana sarrafa uwayen ne banda 'ya'yayen, ko kuwa duka yake sarrafawa? Duka yake sarrafawa. In ko ya ce waɗannan ƙananan shanu ne ko ƙananan awakai ne ko ƙananan tumakai ne, babu komai don an basu, babu wani abu da zai faru. Anya kana jin ɓarnar da ƙananan nan suke wani lokacin iyayen suna yi? Ba sa yi. Hakan ka dawo mu cikin mu mutane, in ka ce ai wance ba ta da aure, ai budurwa ce, ai ba sai an kula da ita ba, ɓarnar da 'yan mata suke, kana jin matan aure suna yin irin ta? Shi yasa gaskiya waɗannan maganganun za mu faɗe su ne manufa a faɗa ita kuma a yi aiki. Kowa ya je dubi jilbabi ko hijabin da matar shi take sawa idan ta tashi fita. Shin ya cika waɗannan sharuɗan waɗanda za mu zo mu faɗe su a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisi ko kuwa? Wallahi in ba haka ba, ka ruga da gudu gobe kasuwa ka tabbatar da cewa ka siyo matarka irin yadda shari'a ta amince. In ba haka ba, da kai da ita sai ku zauna cikin la'anta Allah. Allah ya tsare mu. Sannan galibi matan suna da ƙoƙari, Amma mazan ne suke kashe musu gwiwa. Domin lokacin da aka fara sanya hijabi a ƙasar nan, an bi mutane ne bitadarruj, kamar haramcin giya. Giya haramun ce, amma ba a zo rana tsaka an ce musu giya haramun ba ce, saboda ƙwaƙwalansu ba za su iya ɗauka ba. Domin wani ya narke a cikin giya tun da ya taso yake ƙarami yake shanta, har yau ya kai dattijo shekara 60 ko 70. To wallahi wani in aka ce mishi giya haramun ce ba zai yi musuluncin ba. Domin an samu misalin wannan. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga Thabitun Bunani. Thabit ya ce malamin shi Anas dan Malik ya ba shi labarin cewa asalin mahaifin shi, shi Anas sahabi, ya ji labarin Annabi yana kintsowa daga Makka zai dawo Madina. Sai shi mahaifin Anas mai suna Malik sai ya ce wa matar shi Ummu Sulaimin, labari ya zo gare ni cewa mutumin nan da zai iso garin nan yana cewa wai giya haramun ce, ma'ana bai yadda da shan giya ba, yana hana shan giya, yana kyamata. Ya ce to kin san ni ko na saba shanta, ba zan iya barinta ba, shi yasa ba musulunci ne mini wahala ba, amma abin da yake da wahala gare ni a ce zan rayu rayuwar da babu shan giya a ƙarƙashinta. Ta ce wannan magana kam gaskiya ne, cewa yana ainihin kwaɓa yana kuma kyama daga shan giya. Sai Maliku ya ce in ku al'amarin nan haka ne, to ni kam kin ga ƙarshe na. Aka ce ya sa kai kawai sai je jefa kanshi cikin tekun fasha ɗin nan, anan ya mutu. Wai shi da ya yi rayuwa da rayuwar da ba za a sha giya ba, gwamma ya shahada akan giya. Wannan shahidin giya kenan. To a irin waɗannan mutanen a zo rana tsaka a ce haramun ne shan giya, to al'amarin zai nauyi. Don haka sai aka bi su a hankali, aka fara nuna amfanin giya, amma cutar ta tafi yawa. Aka taho bayyana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku mu'mine, kar ku kusanci sallah a halin kuna cikin maye, kun bugu, har sai kun watsake kun iya gane maganganun da kuke faɗi. Aka taho tafiya ta nisa, sai doka ta ƙarshe ta sauka cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, giya da caca da kuma kibiyoyin tsafi ko kuma kara-kara da ake yi, duk baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su da gumaka, ya ce waɗannan ƙazanta ne, abeban ƙyama ne, matuƙar kuna son ku rabautu da aljanna to ku bar su. To daga wannan lokacin Anas ya ce shi kenan fa, wanda duk yake da sauran giya a gidan shi ma sai fito da ita ya dankara ta a ƙasa a tsakiyar titi, ba wai a kwata ba. Sai aka waye gari wannan yinin duk baki ɗaya Madina tana warin giya. Yadda kai bako da ka shigo garin, giya da take da daraja sai ka ta ganinta a titi, kaga za ka tambaya lafiya, sai a ce an haramta ta ne. To haka ainihin al'umma suka zauna. Allah ya saka wa malaman da suka yi ta da'awa akan sunna a ƙasar nan tsawon shekaru, irin su alkalin shari'ar musulunci Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, da shehun musulunci Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya yafe mishi, da sauran bayan Allah masu nagarta da suka yi ta haskaka wa mutane Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sun yi ƙoƙari kuma sun aza mutane a tafarki irin yadda ake neman a aza mutane, shine abi mutane sannu akan hankali har su kai inda shari'a take neman su kai. Lokacin da aka zo aka samu matayen ƙasar nan tamu fita suke irin fitar da Allah ya hana, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mata a Ƙur'ani, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mata, ku zauna a gidajen aurenku, kar ku rinka fita fita irin ta maguzawan farko. Wace iri ce fita irin ta maguzawan farko? Shine duk sanda mace ta nishaɗu sai kawai sai ta sa kai ta fita. Kai dai mijinta sai dai ka hange ta ga ta can, ina za ta tafi kai ma baka sani ba. Sai ta dawo ta ga dama ta ce maka ta je gida kaza. Sannan ta tashi fita, yadda ka ga godiya haka za ta fita, babu komai a kafaɗarta.
To Allah ya ce wa mata kar su haka. Wallahi mun samu kanmu a ƙasan nan daga shekaru kamar 30 ko 40 da suka yi ƙasa, kusan a wannan tsarin ake a ƙasan nan. Kana ƙofar gida a zaune sai matarka ta fito, sai ta fito sai ta ce wallahi zan je can ne, sai ka ce to a da lafiya. Kaga tun da bata haɗu da kai ba ma ba za ka sani ba ke. Haka ne mana, tun da sai da kuka haɗu a zaure sannan take ce maka za ta fita ne. Sannan gyale suke yafawa a jikinsu a wannan lokacin. Malaman nan da suka zo a lokacin suka ga in muka ce wa mutanen ƙasar nan tamu sai sun saka jilbabi, haɗaɗɗe sutura ta fita, wallahi wani mutumin ba zai musuluncin ba. Sai aka ce to a rinka ɗinka musu yadi 2 zuwa yadi 2.5 zuwa yadi 3, shine wanda zai lulluɓe kan kawai iya nan. To shi ma fa a wancan lokacin wallahi sai da aka ɗibi 'yan kallo, domin mace ta zo wucewa irin shegantakar da ake musu, haka dai suka daure. Tafiya ta tafiya, ana nan ana wa'azantar da mutane. Alhamdulillahi, wallahi muna faɗin wannan ba muna masu alfahari ba, muna daga cikin jeren giyar ahlus sunnan da a Najeriya matanmu na Zaria suka fara sanya ainihin cikakkiyar sutura, shine mace ta sanya zindimemiyar riga har ƙasa, sannan ta kawo ƙaton hijabi ta aza a sama. A lokacin sai aka rinka mana sharri ana cewa 'yan shi'a ne mu. Mu maza ga gemu ga rawani sai a ce 'yan shi'a, matanmu kuma ga doguwar riga ga katon hijabi sai aka ce mana 'yan shi'a. A lokacin su ma kansu 'yan shi'an ba su san ma mecece shi'ar ba. To haka dai aka yi ta cin duhu, mu dai ba mu damu ba, muka yi ta gaya wa mutane Alkur'ani da sunna, har aka fahimci ita kanta shi'a ta san ita ba uwanmu ba ce, mu ma kuma ba 'ya'yanta ba ne. To dama haka mai da'awa ya gada. Annabi Nuhu, Alkur'ani ya ba da labarin sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma mutanen da suka bi shi ba su kai su 100 ba. Shi yasa kullum ka tayan ma da'awa faɗi gaskiya, rabu da mutane, za su dawo su ainihin bi abin da kake faɗi, domin ba kana kiransu ne zuwa ga kanka ba, kana kiransu zuwa ga gaskiya ne. To saboda haka sai malamai suka ce idan muka nazarci ayoyin Alkur'ani da ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai mu ga cewa lallai kafin mace ta fita daga inda take, gidansu ne, gidan mijinta ne, a'a wani gidan 'yan uwanta take, mace dai bai halatta ta fita zuwa wani guri ba sai ta cika wasu sharuɗa guda takwas. Sai kowa ya tsaya ya ji waɗannan sharuɗan. Daga ciki aka ce shurutul jilbab. Na farko, isti'abu jami'il badni illa mastuthniya, rufe dukkanin jiki baki ɗaya sai abin da aka yi togaciya. Za mu zo mu ji inda aka yi togaciya ɗin. Ma'ana lallai ne mace ta rufe jikinta baki ɗaya sai abin da aka yi togaciya cewa wannan kan ba lallai ba ne. Na biyu, Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, kar ya zama shi wannan ainihin tufa da za ta sa ta fita, to kar ya zan ado ne, kar ya zan akwai ado jikin shi. Daga nan za ka gane ashe mace ta sanya atamfa ta fita wannan bai halatta ba, domin atamfa ita kanta ado ce. To a ƙarƙashin wannan kaga ashe bai halatta ta sanya yadin hijabi a sama, ƙasa kuma ga zanin atamfa ba, domin wannan zani na atamfa ado ne. Dole a samu taguwar da za ta sa wadda take taguwar doguwa ce za ta zuba har ƙasa. Sannan kuma a samu hijabin da aƙalla in aka doko shi tun daga ka sai ya rufe har zuwa kusursarin kwankwasanta, saboda kar ta rinka tafiya a rinka ganin juyawar ainihin jikinta. Yaya dai kuma? Eh, ai da kai haƙuri malam, wannan ya isa insha Allah, ba shi kawai wannan ya isa. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To da wannan gaskiya saboda Allah muke wa maza nasiha kafin mu tafi da nisa. Sai ka duba ka ga shin wanne matarka take da shi, iya na saman take da shi banda na ƙasan, to ka je ka neman mata na ƙasan da na sama. Ta yiwa ka ce baka da halin sabo, wanda ya samu yi mata. Lokacin da ayoyi suka sauka dangane da cewa mata su rinka yin lullubi, Aisha ta ce madalla da matan Madina, Wata mata in ta rasa abin da za ta yi lullubi, sai ta kwaso zanin gadanta, sai kawai sai ta rufa, tunda ba ado ba ne. So ake ta suturta jikinta, don duk abin da yake ainihin da matuƙar daraja rufe shi ake. Duk abin da kaga ana buɗe shi, darajar shi bata kai wanda yake rufa ba. Misali, yanzu agogonka da ke saye a hannunka, ƙoƙari kake ka nuna wa jama'a a gan shi. Hularka da ke kanka, ƙoƙari kake jama'a su ganta. Amma kuɗinka da ke kwankwason kafa, ƙoƙari kake su ƙara nisa. Ba haka ba ne? Kuɗin sun fi agogon, sun fi tagiyar daraja kenan. Haka mace, saboda darajarta a musulunci, kullum ƙara ɓoye ta ake, kullum ƙara ɓoye ta ake. Da zarar aka ce ana bayyana mace, shikenan darajarta ta ƙare. Shi yasa ku tafi Najeriya ta kudu, ku je ku ga inda mata ba su da daraja. Idan ka shiga cikin taɓo, ka gama damal-damal ɗinka a Legas, sai ka fito waje, sai ka miƙa wa zugegiyar budurwa ƙafa ka ta wanke maka, sai ka miƙa mata kwandala 2. Darajar ta ba ta wuce nan ba, ba ta da wata daraja da ta wuce nan. Shi yasa kullum arnan kudu suke bugawa cikin jaridunsu, Punch ne, This Day ne, Guardian ne, wane ne, lallai an takura mata a arewa. Wai baƙin ciki suke saboda falalar da Allah ya wa matan musulmi. Domin duk sa'ad da aka ce yadda namiji ke fita i nema haka mace take fita ta nema, wallahi ta shiga cikin wulakanci da kaskanci. Ai wata baturiya a ƙasar Ingila ta faɗa cikin wani littafi nata, ta ce, ya ku mata, yaudaran mu ake yi da ake cewa mu fito waje kamar yadda maza ke fitowa. Ta ce, ba ku ganin ƙirar jikin ɗa namiji ya dace da wahalar waje? Ke kuma ba ki ganin laushin jikinki ya fi dacewa da kai da komowa tsakanin ɗakinki da kicin? Sai ta ce, to ne miki nasiha. Dubi wannan magana da kyau ka gani. Kai namiji yanzu in ka ɗauko gatari ka saba, sai ga ya dace da kai. Mace fa ba ta dace da gatari ba. Kai kuma namiji in ka ɗauko masaki ko rariya, sai ka ga bata dace da hannunka ba. Haka ne ko? To Allah ya ce, wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Haka Allah ya ce, sai da ya rantsuwa da ainihin dare, wallaili idza yaghsha. Allah ya ce ya rantse da dare a sa'ad da daren nan ya duhu. Allah yana da ikon ya rantse da duk abin da ya so. Sannan wan nahari idza tajalla, Allah ya ce ya rantse da yini yayin da ya bayyana. Wa ma khalaqa dhakara wal untha, Allah ya rantsuwa da halittan nan ta mutum namiji da mace. Sai ce inna sa'yakum la shatta, lallai ayyukan kuma bambanta ne. Ma'ana aikin namiji ya sha bamban da aikin mace. To duk wanda ya ɗauki mace ya gwama ta da namiji, ya zalunce ta. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka jama'a mu kiyaye, wallahi irin propaganda da arnan kudu suke yi. Eh, matan su fito su yi karatun zamani daidai ne, amma baya lazimtar dan sun yi karatun zamani sai sun yi gwagwarmaya irin yadda maza suka yi. Ku tafi ƙasashen da suka yi nisa akan karatun boko ku gani, kamar ƙasashen Syria, kamar ƙasashen Iraq, kamar ƙasashen Kuwait da makamantan ƙasashe irin waɗannan, waɗanda ƙasashe ne na Larabawa musulmi. Matansu sukan yi karatun boko, amma tun farko sai a dubi kewane karatun ya dace da ke ki, domin ana son ki yi karatun da zai tsare miki mutuncin addininki ne da na ɗabi'arki. Misali, Allah ya ji kan Sardauna Ahmadu Bello. A sanda ya kaddamar da buɗe jami'ar Ahmadu Bello a Zaria, sai ya ce, wannan jami'a mun kafa ta ne a garin Zaria saboda ɗimbin tarihin da garin yake da shi, cewa gari ne na malamai, don haka muka buɗe babbar cibiyar karatu a ƙasar. Ya ce, amma Allah ne shaida kuma Allah ya sani, ba mu buɗe wannan makaranta don ta zo da ɗabi'a da addinin da ya saba ma ɗabi'u da addinin da ake a garin na musulunci ba. Don haka in ka tafi ka je ka karanta littafin da ainihin Mufet ko wane ne ya rubuta akan tarihin Sardauna, za ka ga hoton 'yan mata a Kongo Campus a lokacin nan. Ba za ka taɓa kyama a ce wannan uwarka ba ce, saboda tana cikin sutura ta mutunci da kamala. Ba za ka taɓa kyama a ce 'yarka za ta je ta zauna cikin waɗannan ba, saboda mai suna cikin sutura ta mutunci. Amma da al'amari ya lalace, arnan kudu suka hasasa, suka ga cewa ba abin da Sardaunan nan yake harin ya tabbatar sai shari'ar Allah a bayan ƙasa. Aka bi dare ɗaya aka je aka kashe shi.
Shikenan aka zo aka dagwalgwala tsarin rayuwa a Najeriya ta Arewa. A nan Najeriya ta Arewa a da ana ganin jami'a mafi mutunci ita ce Jami'ar Bayero, amma yanzu ku je ku ga yadda suka lalata tarbiyyar Jami'ar Bayero. Kowane ne kai yanzu baka isa ka tinkaro yarinya ta taho ga ta nan kamar kazar ruwa tsalo-tsalo, wallahi baka isa ta kauce maka ba, ba liman ba, ko wahayi ake maka, ba ta ganin ka da mutunci. Me yasa? An ba su dama sun zo sun lalata harka. Har ana ganin yanzu yadda Jami'ar Ahmadu Bello ta lalace, haka jami'ar ainihin wato Maiduguri, haka jami'ar ainihin Bayero, duk ana ganin waɗannan jami'o'in, waɗanda kuma waɗannan jami'o'in su kadai suka rage mana a hannu. To wajibi ne jama'a su san wannan. Lallai na daga cikin sharaɗin hijabi kai ya zan akwai ado a jikin shi, balle ya zama shi kanshi ado ne. Sannan na uku, an ya kuna safiƙan la ya shifu. Wannan ainihin wato hijabi ya zan tufa ne wanda yake mai kauri ne, ba shara-shara ba. Kun ga daga nan za ka gane gyale da ne magana ɗazu ya faɗi. Kar mace ta taɓa sanya tufafin da za a rinka ganin jikinta. Leshi ne wannan tufafin, kaga leshi ya karya sharuɗa biyu: na farko ga ado, gashi kuma shara-shara. A'a, sai an samu yadi wanda yake mai kauri, wanda in ta sa babu yadda za a rinka ganin launin fatar jikinta. Sannan an ya kuna fadfadan ghaira dayyiq, ya zama mai faɗi ne tufafin, kai ya zan ƙuntatacce yadda za ta sa tana tafiya ana ganin makarin nonanta, ana ganin makarin kwankwasanta. Wallahi wannan ba tufafin musulma ba ne. Labudda idan kai mai gidanta ka zo ka auna ya zan faɗinta za a sa inci 30, sai ka ce wa tela ya sa inci 50, ta yi yawo a ciki yadda ba yadda za a ga kusurwar jikinta, saboda ba tufafi ne na ado ba dama. Sannan na biyar, Allah ya kuna mubakharan mutayyaban, kai ya zama da turare a jikin shi yana kanshi. Bai halatta mace ta sanya ainihin tufafin da ke da turare ta fita wajen sallah ko wajen sadar da zumunci ko ta je wata harka a waje ba. Sannan Allah yushbiha libasar rajuli, kar a sake a bar mace ta sanya tufafin da ya kama da tufafin maza ta fita da su. A ƙarƙashin wannan, wasu mata sukan ce suna da uzurin su sanya wando saboda suna aikin asibiti, ko suna da uzurin su sanya ainihin wando saboda mai gidansu zai kai su makaranta akan babur. To ba wai sa wandon ne aibi ba, amma kada wandon ya bayyana a yadda surar wando ke bayyana ga maza. Namiji yakan sa wando a ga wandon ya bayyana. To kar mace ta sanya wando yadda zai bayyana. Ma'ana in ta sanya wando sai ta kawo doguwar riga sai ta sanya, wadda ita doguwar riga za ta lulluɓe wandon gaba ɗaya, in tana tafiya a ƙasa ba za a gan shi ba. Jama'a mun gane wannan? Amma wani ɗinki da mata suke yi suna ce mishi Pakistan, ko kuma biri da wando mage da hula, wallahi wannan sam ɗabi'a ce ta birai, bai halatta ba. Mata wajibi su kiyaye wannan, kuma masu gida dole su kula da wannan. Sannan Allah yushbiha libasal kafirat, kar tufafin da za ta sa ya kama da tufafin kafirai. Waɗannan ƙa'idojin a nan maza na da tarayya da mata. Kamar yadda mace bai halatta ta sanya tufafin kafirai ba, hakan namiji bai halatta ya sanya tufafin kafirai ba. Sannan Allah ya kuna libasa shuhura, kai ya zama tufa ne na jin kai, a ce saboda ita ce matar ciyaman ko kansila ko darakta ko minista ko gavna ko shugaba ko mataimakin shugaban ƙasa, sai ta ɗinka hijabin da ike da za a dubi taron matan gaba ɗaya, wannan ainihin wato hijabi ya kece rainin nasu gaba ɗaya. To wannan bai halatta ba. Wannan ne na ɗaukar ma'anar saubu shuhura. To a nan har maza, duk wata tufa da za ka sa a ce duk garin nan ba mai irin ta, to kai karkasa. Hakanan kar ka sanya tufar ƙasƙanci wadda za ka shahara da ita. Kana da halin ka sanya tufa mai daraja wadda ta kai matsayi irin naka, sai ka ce dan a ɗauke ka kai wani bawan Allah ne.
Bari ka samu wata koriyar riga ka hada da wani jan yadi a ɗinka maka, wai kai da an ganka an ga wani bawan Allah. Wannan bai halatta ba. Waɗannan sharuɗa guda takwas, jama'a, dalilansu sun tabbata a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma sharaɗi na farko dai wanda muka ce dole ne tufa ya game dukkanin jiki. A cikin Suratun Nuri Allah ya ce: "Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Ka ce wa mataye su rintsa idanuwansu, su daina kallon mazajen da ba nasu ba. Kun ga wannan dokar wajibi ne malamai masu karantar da Islamiyya wallahi su rinka jan kunnen mata, don ana jan kunnen maza su daina kallon matan jama'a. Haka ke ma bai halatta ki ga mijin da ba naki ba, domin mata da zaran sun ga namiji ya kau da kai bai kallon su, ita kuma sai ta zira mishi ido. Ya zo a cikin hadisin Ibnu Ummi Maktumin, lokacin da zai shigo cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wa mata, "Ku tashi ku shiga ɗaki." Sai suka ce, "Ai makaho ne, baya gani." Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, "In makaho ne baya gani, kufa?" Ma'ana ai in bai halatta ya ganku ba, kuma bai halatta ku gan shi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To wajibi ne mata su san wannan. Bai halatta ki je kina kallon mazan da ba daidai ba ne gare ki. A nan ne Annabi ya wa yar shi Fatima tambaya, ya ce da ita: "Ma ahzalil mar'a?" Wai me ya dace da ya mace ne, ya mai mutunci me ya kamace ta? Fatima ta baiwa mahaifinta Annabi labari da amsa cewa Allah tarar rijala wala yarahar rijalu kazalik. Kar ta ga maza kuma kada maza su ganta. Duk mace mai mutunci haka ya kamata ta zauna, ba ta ganin maza, maza ba su ganinta. Amma ku je ku ga duk inda ake cuɗanin maza da mata, matan garin ba su da daraja, ba su da kima. Saboda abin da ake ɓoye maka a ce sai ka biya sadaki za ka gani ko za ka taɓa, sai ka ga gashi kuna gwagwarmaya da shi, ba zai daraja a wurinka ba. Saboda haka Allah ya ce a cewa mata su rinka rintsa idanuwansu, sannan su rinka tsare farjinsu. Duk mijin da ba naki ba, kakki sake keta mutuncinki. Matar Annabi Ibrahim har sai da ta tawassuli ga Allah cewa kada Allah ya ba wani kafiri damar ya keta mutuncinta, saboda ta yi imani da Allah, ta yi imani da Annabi Ibrahim, kuma ta tsare farjinta tun da take wani ɗa namiji bai taɓa saninta a mace ba in ba mijinta Ibrahim. Sannan Allah ya ce kuma a gaya wa mata cewa kasu bayyana adansu sai abin da ya bayyana. To sai abin da ya bayyana ɗin nan, sai malamai suka yi mai fassara guda biyu. Fassarar farko sun danganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda kyakkyawan hadisi da aka samu, Annabi ya ce mace in ta balaga bai halatta a ga komai nata ba daga fuska sai tafukan hannaye. To a nan malamai suka ce babu laifi dan mace ta bayyana fuskarta, matuƙar fuskar babu ado, haka nan hannayen nata babu ado. Amma matuƙar hannayen da ado, ko ta kawar da adon, ko kuma lallai ta kawo ainihin wato safar hannu ta sa, ko kuma fuskar tata da ado, ko ta kawar da adon, ko kuma ta kawo niƙabi, murfin fuska ta sa. Jama'a, mu kiyaye wannan da kyau. To a nan wasu kuma sai suka ce a'a, abin da ake nufi illa ma zahara minha, tana cikin tafiya sai iska ta ɗan ɗaga hancin zaninta, sai aka ga gefen kafarta ko makamancin haka, wannan an yi afuwa, domin ba ita ce ta bayyana ba, wannan wani hali ne da ta shiga ya kai ta ga bayyanar wannan abu. Sannan Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, mata su saki hijabinsu har ya sauka zuwa ga ainihin jiyubihinna, zuwa ga ainihin wato kamar kirazansu. Ma'ana dole ne hijabi na musulunci sai ya zan ya rufe ƙirji zuwa ga abin da ke kusanta ƙirji, Kwankwaso da makamantan haka, don kar mace tana tafiya ana ganin juyawar jikinta ko kuma ana ganin tudun nononta. Sannan wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada mata su bayyana adonsu sai ga mazajensu, aw aba'ihinna, ko kuma ainihin iyayensu. Babu laifi dan babanta ya ganta a cikin surarta na kayan ado. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma sirikansu, mijin uba dan ya ga matar ɗanshi a cikin kayan ado babu laifi. Aw abna'ihinna, ko kuma ƴaƴayensu, dan ɗanta ya ganta a cikin kayan adonta ba laifi. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴayen mazansu, a ce mijinta na da wani ɗa wanda yake koda balagagge ne, Dan ya ganta a matsayin yadda yake ganin uwar shi, babu laifi akan haka, domin matsayin uwa take da shi gare shi. Au ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu maza. Au bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu maza. Au bani akhwatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata, duk dan sun gansu a cikin kayan adonsu babu laifi. Au nisa'ihinna, ko kuma mata ƴan uwansu muminai. Mata ƴan uwansu muminai. Mace mumina musulma dan ta ga musulma a kayan adonta babu laifi, amma kafira fa bai halatta ba. Kun ga wannan magana tana da matuƙar abin muhimmancin a tsaya a dube ta a wannan zamanin. A yayin da kuke barin matan arna suna shiga cikin gidajen ku suna cuɗani da matayen, ba wai ta ga tsiraicinta ba, a'a, kayan da take yawo da su a tsakar gida, ko kuma yayin da ta caɓa ado kamar yadda yake kai mijinta zaka ganta, aka ce in mace ba musulma ba ce to kakka ta ganta. Wallahu alam, malamai sun kawo dalilai da dama waɗanda kaɗan daga ciki aka ce saboda ba a da aminci akan kafirai, suna da muguwar ɗabi'a ta su iya turo wata kafira mace ta zo tana kallon matan musulmi, tana zuwa tana kwatanta musu, ai matan wane kaji siffarta, kaji siffarta. Don haka da ta wuce sai ya rinƙa riya wannan siffa, sai zan kamar ya ganta kenan. To kuma wannan tabbataccen abu ne da kafirai suke yi, babu shakka. Sai ga an azawa mata gwanjo aka suna yawo gidajen musulmi, suna shiga ɗakuna, suna ganin sirrinku, suna hira da matayenku, suna ainihin jin iya matuƙar tattalinku. Shikenan sai ka ga ranar da suka tashi afka muku kuma, Allah ya kiyaye. To balle fa mace ta je ta kai kanta ga kafira wai za ta yi mata kitso ko za ta yi mata famin ko za ta yi mata attachment. Wannan kan bai halatta ba a cikin addinin Musulunci. Bai halatta musulma ta miƙa kanta ga arniya kafira wai za ta yi mata kitso ba. Mata su kiyaye wannan. To kun ga a nan ne za ku ga ƙalubalen da ke tattare da mu musulmi. Wajibi ne mu tura 'ya'yanmu 'yan mata, mu ba su dama su je su yi ainihin karatun zamani na ilimin nursing da medicine da pharmacy da abubuwan da ake da alaƙa da shi na likitanci dai baki ɗaya, ba don kawai ba don su suna taimakawa 'yan uwansu musulmi. Amma ya asaf, 'yan matan namu galibi in suka tafi makarantu ba sa zuwa su koyo abin da ya kamata su koya, daga ɗaurin zani sai ɗaurin kallabi sai kaɗa shantu sai iya gaɗa. Wannan shine babban darasin da 'yan matanmu suke zuwa sakandare suna koya. Kyakkyawan turanci ma ba za su tsaya su iya ba. Haɗaɗɗiyar jumla da za su iya constructing ɗinta a cikin turanci sai ga ba sa iyawa. Allah ya kiyaye. To a taƙaice dai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa aw ma malakat aymanuhunna, haka nan bayan su, mace in tana da bawa dan ya ganta a kayan adonta babu laifi. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal, ko ko mazajen da suke sha'awa ma ta ƙare musu, a ce tsoho ne rakwab wanda yake shi dan ya kalli mace gaba ɗaya ma bai da sha'awa. Ku kiyaye, ba kowane tsoho ba jama'a. Tsohon da ya zama sha'awa tsakanin shi da mata kawai jira yake a sauke girki a zuba mai yaci. To irin wannan tsohon dan ya yawo cikin mata babu laifi, dan ya ga mace a cikin kayan adanta babu laifi. Amma tsoho wanda kai kana ganin shi wannan tsoho ne, a'a, wallahi babu mamaki ya zama wannan irin tsohon wallahi mufsidi ne fil ardi, maɓarnaci ne. Ba dan komai ba, domin rayuwa ta riga ta canza. Shi yasa masu karin maganar Laraba suke cewa likulli saqitatin laqita, kowace tsuntuwa tana da mai ɗaukar. Tsohuwa tukub ita ma za ta bi wannan ka'idar fa in za ta fita, domin wannan tsohuwar da kake ganinta, da wani tsoho zai ganta sai ga yana fara'a, ina ma da zai samu irin wannan, shi kam ya dace. To kaga lallai ita ma sai ta yi shiga irin ta addini kenan. Allah ya taimake mu. Sa'annan kuma sai ainihin Allah ya ce aw tiflil ladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙanana waɗanda ba sa iya gane ainihin al'auran mata. Amma yaron jidda in ya ga mace a cikin tsiraici zai iya gane tana cikin tsiraici. To wannan yaron ba daidai ba ne a bashi yana yawo a tsakanin mata. To gaskiya jama'a, a nan za a yi karan batta da Bahaushe, domin al'ada ta kewaye mu a ƙasar Hausa. Misali, kana da mata biyu ko uku ko huɗu, wance sai ka ga wai kaninta ya zo wurinta ko wanta kawai sai ya shigo gidanka zangan zangan kamar doki. Wannan ba musulunci ba ne wallahi.
Yana da kanwa a gidan ko yana da ya a gidan, in ya zo sai ya sallama, sannan ya nemi izini. Wannan matarka da ba 'yar uwarshi ba sai ta shiga ɗaki, in ya so sai ya shigo, sai ya je zauna a ɗakin 'yar uwarshi, su je su tattauna. Ko kuma ita 'yar uwar tashi a yi mishi sallama da ita ta fito su samu wuri su zauna su gana. Amma ba daidai ba ne irin maguzancin da ake yi. Shi yasa Shehu Usman ya rubuta littattafai da dama dangane da abubuwan da ke da alaka da cuɗanin maza da mata da fita ta ainihin mata. Ya ce Irshadul Ikhwan ila hukumi khurujin niswan, littafi ne takaitacce, ya ce shiryar da 'yan uwa musulmi game da hukuncin fitan mata. Sannan ya zo ya yi littafi wanda yake bayyana irin waɗannan abubuwa. Har a cikin Shehu ya kai matuƙa, ya ce duk yaron da ya kai shekara 13 ka bashi yana shiga cikin gidanka, to ko ka ba da shaida ba za a karɓa ba. Yaro ɗan shekara 10 ka bashi yana zirga-zirga a cikin gidanka, aka ce shaida kama ba a karɓa, limancin ka bai halatta, ƙulla auren ka ba a karɓe. Maganganu ya kausasa. To kaga ai akwai gyara, sunan wata kasuwa a Zare wai Gyara Baya. Allah ya kiyaye. To jama'a, ƙarshen wannan aya Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kada mata su sake suna tafiya suna buga ainihin kafafuwansu a ƙasa don a rinka sanin wai abubuwan da suka ɓoye na daga adansu. Ma'ana irin yadda yanzu zaka ga mata sun sanya takalmi ana tafiya kyamas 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 don ka gane gafa madam nan. Duk wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ku mu'mine, ku tuba baki ɗaya, mai yiwa Allah maɗaukakin sarki zai ba ku rabo. Ai ma'anar mai yiwa a nan lallai ne in kuka tuba baki ɗaya Allah ainihin zai ba ku rabo. To ga lacca an kwararo, ga kuma lokaci yayi, shi yasa nake ganin a gurguje bari kadai in mana sharhin waɗancan abubuwa. As-sayyida Aisha tana zaune, sai wata 'ya daga cikin 'ya'yan 'yan uwanta sai ta shigo ɗakinta da gyale. Aisha ta kama wannan gyale ta tsatsaga ta jefar, ta ce hauka kike yi? Baki san ayoyin da Allah ya saukar a cikin Suratun Nuri ba? Su ne waɗannan ayoyin da muka karanta. Sai Aisha ta kawo hijabi mai kauri sai ta bata, ta ce ainihin gashi nan ta rinka sawa. Wato ƙa'ida, in ka hana wana kaza sai ka bashi madadin abin kenan. Musan wannan. Sannan ƙa'ida ta gaba, a can wajen sharaɗin kar tufafi ya zan mai turare wanda mace za ta fita da shi. Mace in ta caɓa ado ta haɗu za ta tafi gidan iyayenta wajen ziyara, ko za ta je wani wurin ta'aziyya, ko za ta je wani wuri mai alaƙa da wannan, kar ta kawo turare ta sanya a jikin waɗannan kayan. Sai ta kawo turarenta sai ta sa a jaka, sannan sai ta kawo hijabinta da jilbabi sai ta suturce wannan adon nata. Idan ta isa gidan da za ta je sai ta fesa turaren a can. Saboda hadisin Abu Huraira wanda ya zo a cikin Sunanin Nasa'i, Abu Huraira na zaune sai ga wata mace ta wuce, ya ji ta tana ƙanshin turare, ya kira ta ya ce ke baiwar Allah, ina zaki? Ta ce masallaci. Ya ce kuma kika sanya turare? Ya ce ki koma ki je ki wanka ki wanke turaren sannan ki dawo ki tafi sallar. Ya ce saboda na ji masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa matar duk da ta sanya turare ta fita ko ta yi sallah Allah ba zai karɓa ba har sai ta koma ta wanke ta dawo ta yi sallah. Saboda haka mata su san wannan. Sannan yana daga wuraren da ya wajaba ku hana matan ku zuwa gidan suna da gidan biki. Wannan magana ba ni na faɗi ba, Shehu Usman ya faɗi a cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan. Ya ce ku hana matayenku zuwa gidan suna da gidan biki. Ku duba irin ta'adin da mata suke a gidan suna da gidan biki. In aka je gidan suna, in ka yi musu fate wanda ba su ji daɗin shi ba, ko ka dafa musu shinkafa tsura ba wake ciki, ko kuma babu nama ko ba kifi, su zage ka kai uban ɗan. In kuma ka yi musu yadda suke so, ka haddasa da fitina nan gaba, duk wanda ya musu ba haka ba su zage shi. Gulma da tsegumi da annamimanci duk sun tattaru a nan. Shi yasa in aka yi haihuwa, abin da sunna ta ce, bayan an yi wa yaro tahaniki, an yi mishi huɗuba, a dubi kyawan suna a sa mishi. A iya bayyanawa wannan lokaci, a iya jinkirta zuwa rana ta bakwai.
Lokacin da ainihin rana ta bakwai ta, in aka yanka hakika, sai a rarraba wannan hakika zuwa ga ainihin makwabta da 'yan uwa da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na abincin suna. Amma mai littafin Jawahirul Iklil, wanda muka fi sani da Lawali da Sani a ƙasar nan, sharhin Muktasar, ya ce bai halatta a zo nan gidan a taro a ci wannan abincin suna ko wannan hakika ba. Wannan ba addini ba ne. Duk da wasu suna hujja da asarin da Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad cewa ai ga wani sahabi ya tara jama'a ranar suna, an yi mishi addu'a da sauransu. Babu hujja a cikin wannan ta fuskoki da dama, wanda kaɗan daga cikin fuskokin shine wannan aikin da sahabin ya yi ba aiki ne wanda ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna ma ƙoƙari ne nashi yayi. To ba duk abin da ya zo daga sahabi ne za a karɓa ba, sai wanda aka tabbatar ya dace da wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi wa Annabi haihuwa, Annabi bai kira jama'a ba. Abin da sunna ta nuna daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ɗayan abu biyu: ko dai yanzu yanzu in Annabi yawa yaro huɗu ba, yanzu yanzu ya bayyana sunan shi, wannan ya tabbata ainihin hatta Qur'ani ya yi ishara, karanta kissan Maryam. Ko kuma a jinkirta zuwa kwana 7. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dauda daga Samura dan Jundab, Allah ya kara mishi yarda. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne. Gaskiya mun kwararo wannan lacca, amma lokaci ya yi saboda yadda ainihin magariba ta yi, kuma muna son ne a tsaya kamar ƙarfe 6:30. Da yiwa akwai tambayoyi ko da ƙwaya ɗaya zuwa biyu waɗanda babu mamaki za a iya amsawa insha Allahu ta'ala. Shi yasa muke ganin za mu saurara a nan. Amma don Allah a samu gyara game da harkar hijabi da harkar jilbabi, domin kamar yadda malamai suka ce, yana daga alamar da ake gane ƙasa kaza ƙasa ce da ta lazimci musulunci, a ga mata suna kula da irin hijabi na shari'a. Allah ya taimaka. Na'am malam. Bismillah malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa
Afwan malam, kafin tambaya akwai wata faɗakarwa.
Na'am. Na'am.
Wasu suna ganin a sa wa'azi da wuri kamar 8:30 domin halartar jama'a da za su iso da wuri.
Eh, haka ne.
Na'am. Na biyu, jama'a sun yi ta fama a game da abin da ya shafi mai da wa'azin fada.
Na'am.
Amma na faɗa musu don Allah su zama masu haƙuri. Mun yi magana da malam a game da abin da ya shafi yin wa'azi a masallaci na fada. Insha Allahu za a ware lokuta na musamman da malam zai dire ga baki ɗaya ko matsansa da almajiransa a fada a gabatar da wa'azuzzuka. Har wa yau muna nan a nan makaranta za a gabatar da wa'azi na dare insha Allahu, wanda shi ne za a yi shi akan abin da ya shafi shari'a, tushen rayuwa ga baki ɗaya insha Allah. A tambayoyi, ganin lokaci ya riga ya karatu, wasu bayan Allah sun zo ɗazu ina kwance, sun ce wasu daga cikin 'yan Shi'a a yau sun same su, sun ce menene dalilin da ya sa Albanin naku an mar kaset 12 na tambayoyi a Zaria an aika mar, amma ya kasa ɗaga baki ya ce uffan? Saboda haka me za mu cewa malam ya kasa cewa uffan?
To alhamdulillah. To na farko dai ina ganin waɗannan 'yan Shi'a da suka zo jiya nan ko kuma ɗazu ne ko yaushe ne, ina ga ba su yi wa kansu adalci ba ko? Domin jiya da za mu yi wa'azi cewa muka yi in kana da tambaya kai da kanka ka zo. To tsoro kuka ji ko yaya? Ai mu ba ma duka kuma ba ma zagi. Matsala ce ta ilimi, kuma tambaya ka zo, ai har sai da muka ɗaure da dalilan hadisai guda biyu. In dai shirya kake nema muka ce ka zo, ko ba mu ce ba? Wato in shirya kake nema da sai ka zo ka ce to ai mun aika maka da ƙasar guda 12, tambayoyi ne akan Shi'a ko akan menene, me yasa baka amsa mana ba? Da sai a ba da ansa. To amma yanzu ma ga amsar. Wanda duk ya ce ya aiko min da ƙasar ko da ƙwaya ɗaya ne da tambaya, ƙarya ike yi. Ba wanda ya zo min da ƙasar ko ƙwaya ɗaya har zuwa yanzu. Ni ban ma taɓa jin magana ba sai a bakin malam. Yanzu mun taho a mota ya faɗa min, nace ni ma ban taɓa jinta ba sai a yanzu. Amma ina son kusan 'yan Shi'a sun ce ƙarya halal ce gare su in dai akan maƙiyinsu ne. Gaskiya ni maƙiyin 'yan Shi'a ne, ina gaya muku tsakani da Allah. Duk Najeriya 'yan Shi'a ba su da maƙi kamar ni, domin irin rahoton da Iran take fitarwa a kaina, wallahi suna cewa na gallabe su.
Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka 'yan Shi'a sun san ni maƙiyinsu ne, ni kuma na san ni maƙiyin 'yan Shi'a ne, ba don komai ba, domin wallahi ina gaya muku, yadda na san sunna haka na san Shi'a. Na mallaki littattafai na 'yan Shi'a yadda na mallaki littattafai na 'yan sunna, kanta guda nake da su a cikin library dina. Saboda haka ku san wannan. Wasu littattafan da 'yan Shi'a a yau ba su san su ba na Najeriya, na mallake su fiye da shekaru 15 da suka wuce. Saboda su sun shiga Shi'a ne galibinsu wani lokacin don matsalar demokuraɗiyya kawai. Ma'ana, zan bayyana wannan maganar da cewa a lokacin da Izala ta yi wa'azi ta jikkata ɗariƙa, sai al'amarin yewa wasu yara zafi, sai suka ga wai hanyar da za su fanshe shine bari su shiga Shi'a don su wa 'yan Izala rashin kunya. Wannan ai kun ga ba ka ɗauko hanyar ramawa ba. Da hanyar ramawa ne, inda ilimi ne, Izala ta ci mahaifinka da yaƙi, kai ma sai ka tashi kai ilimi. In ka gane abin da Izala ta faɗa gaskiya ne, sai ka roƙi Allah ya fi wa mahaifinka. Idan ka gane abin da Izala ta faɗa ƙarya ne, to kaga da ilimi za ka rama mahaifinka. Shi yasa 'yan Shi'a kusan wannan. Ƙarya kuke yi in dai ni Albani, Albani na Zaria mai suna Muhammad Awal Adam, hatta tambaya ta takarda in tashi wa'azi 'yan Shi'a ba su taɓa rubuto mini ba, balle in ce wai an rubuto ban amsa ba, balle kaset 12. Wa kuka aiko? Da yaushe? Kaset ɗin wanne iri ne? Ku amsa waɗannan tambayoyin kuma. Ba wanda ya aiko min da tambaya. Amma ƙarya, an tarbiyance ku akan ƙarya, mu kuma an tarbiyance mu akan gaskiya. Wallahi ni yanzu da in yi ƙarya gwamma a yanka ni. Na rantse da Allah, da in yi ƙarya gwamma a yanka ni, saboda nassin Alƙur'ani ya ce: "Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna." Kaɗai waɗanda suke iya yanka ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wallahi ni na yi imani da Allah, ba zan taɓa yin ƙarya ba. Nassin hadisi ya ce, an tambayi Annabi cewa zai yiwu mumini ya zama matsoraci? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Zai yiwu mumini ya zama marowaci? Ya ce ƙwarai da gaske. Zai yiwu mumini ya zama maƙaryaci? Annabi ya ce a'a, mumini baya ƙarya. Amma ku ba ku samu tarbiyya akan haka ba. Yanzu makon da ya wuce wani ya bugo min waya daga Sokoto, ya ce 'yan Shi'a sun buga a jaridar su wai Sarkin Zazzau ya kore ka daga Zaria. Na ce wallahi ni ma yanzu na ji, wallahi lokacin na ji a bakin shi. Ni da aka kora ban sani ba, amma an buga a jarida ta shiga duniya. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ku gane, addinin Musulunci ba addini ne na 'yan ra'ayi ba, addini ne na ilimi. Kuma Shi'anci ba addini ba ne. Allah ya kai mu anjima, ai dama na jinkirta, sai anjima zan yi magana akan Shi'anci insha Allah. So da haka kusan wannan, wallahi Shi'anci ba addini ba ne. Kuma ƙaunar Zakzaky ce ta ɗibe ku aka saka ku a cikin wannan hallakar. Allah ya tsare. Ina ga saboda lokaci sai mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.